بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ‘yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin al'imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa, wadda take jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine majalisinmu na farko insha Allah ta'ala a cikin karatun wannan littafin da za mu farawa na Nawaqidul Islam, wallafar Sheikhul Islam al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. A yau muna 1 ko kuma 2 ga watan Zulqa'da, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1439, wanda shi ya dace da 14 ga watan 7 ne ko 8 ga watan 7, miladiya tana da shekara 2018. Wannan karatun da za mu yi na wannan littafi, kahin mu shiga kai tsaye a cikin karatun littafin, wanda kamar yadda kuke gani a ganin ido, idan mutum ya kalli littafin za a ga cewa littafi ne takaitacce wanda bai wuce shahi biyu ba, amma kuma littafi ne wanda yana ɗauke da ma'anoni masu tarin yawa, wanda wannan shine ɗabi'ar salaf magabata. Za a ga rubutunsu kaɗan ne, amma ma'anoninsu da bayanan da suka kumsa suna da faɗi. To haka malaman da suka biyo bayan salaf wanda suke koyi da su, kamar irin su Sheikhul Islam da irin su al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, za ga su ma haka littafansu suke. Akwai muƙaddimomi kamar haka. Muƙaddima ta farko dangance da abin da ya shafi tarjamar Muhammad ibn Abdul Wahhab. Muhammad ibn Abdul Wahhab, idan ba ku manta ba, a lokacin da muka yi muƙaddima ta karatun littafin Kitabut Tauhid, mun yi mai tarjama wadda take mai tsawo a cikin kasusuwa guda bakwai. Da haka yanzu ba za mu iya maimaita abin da muka faɗa ɗin nan ba, sai dai ga wanda bai ji karatun ba ko kuma ya ji ya manta, yana iya sake koma ga waɗannan darussa. Amma a yanzu a taƙaice sai mu ce wannan malamin shine Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali, wanda yana daga cikin ƙabilar Banu Tamim. An aihe shi a garin Uyaina, wanda garin Uyaina ɗin nan wani gari ne wanda yana kusa ga Riyadh, Riyadh wadda take ƙasar Saudiya. An aihe shi hijira tana da shekara 1115. Ya rasu a garin Addar'iyya, wanda ita ma Dar'iyya wani gari ne wanda yake kusa ga garin Riyadh. A lokacin hijira tana da shekara 200 da kuma Shekara 1206. Malam yana da littattafai masu tarin yawa, daga cikinsu akwai waɗanda muka sauke da ku a nan, kamar irin su al-usul thalatha, al-usul al-thalatha, da kuma al-qawa'id al-arba', da kuma irin su Kashfu Shubuhat, da irin su Kitabut Tauhid, da irin su Mukhtasar Sira, da su Fadailul Islam, da ma littattafan da ba waɗannan ba. Muqaddima ta biyu sai dangance da shi wannan littafi da yake gabanmu, Nawaqidul Islam. Wannan littafi abin da yake tattaunawa a kai, wanda ga wanda yake jin Larabci yana karanta sunan zai fahimci abin da malam yake nufi. Da idan muka ce nawaqid, jam'i ne na naqid. Idan aka ce annaqid a yaren Larabci, shine ifsadu shay'i ba'da ihkamihi. Bayan ka yi abu mai kyau, ka kyautata shi, ya kyautatu, to sai ka dawo ka rusa shi ko ka lalata shi. Wannan shi ake kira annaqid ko annaqdu, warwarewa. Ma'ana wannan littafin zai tattaunawa kan nawaqidul Islam, ababen da idan mutum ya yi su sukan warware musuluncin shi. Asali ka gai kalmar shahada, ka tabbatar da kalmar shahada da dukkan ababen da ake tabbatar da ita da su. To bayan wannan akwai ayyukan da mutum zai iya aikatawa ko ababen da zai iya afkama wanda za su zo su warware mai wannan kalmar shahadar da ya faɗa, ya zamanto ta rushe. To waɗannan abubuwa su ne malam yake so ya tattauna muna a cikin wannan littafi ɗin. Da haka idan aka ce annaqid ko kuma annaqdu, shine warware abu bayan ka kyautata shi. Kamar yadda wannan kalma ɗin ta zo a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ce: "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha." Kada ku zamanto kamar misalin wannan wawar macen da aka samu, wadda takan zo ta zauna sai ta yi saƙa, ta tibka saƙa ɗin ta yi kyau, daga baya kuma sai ta warware ta, ta wahala wajen saƙa kuma ta wahala wajen warwarewa. To ku musulmai, kada ku kwatanta kanku da irin wannan macen, ta yadda za ku dinga ƙulla alkawari da Allah, ko kuna ƙulla alkawari da mutane kuna warwarewa. Kaga nan sai Allah yake da kalmar kallati naqadat, kamar yadda Allah yake cewa: "Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal wa yufsiduna fil ard", zuwa ƙarshen aya ɗin. To asalin kalmar abin da malam yake nufi da ita kenan, amma a istilahi wanda shine malamai suka yi aiki da shi musamman a wajen fuqaha, ababen da ke warware musuluncin mutum, fuqaha sun yi kiransu da asbabun ridda, ababen da ke sa mutum ya yi ridda. Ko da a yaren Hausa yanzu za ka yi za a ce wane ya yi ridda, ko wannan kalma ce ta ridda. To asalin wannan littafin abin da ya sa malam ya rubuta shi kenan, ya gaya maka wani abubuwa ne musulmi yake iya afkama wanda waɗannan abubuwan za su sa ya yi ridda, ya bar addinin musulunci, ya koma a cikin sahun kahirai waɗanda ba musulmai ba. Amma ita ridda, me ake nufi da ridda, da yadda mutum yake, ababen da ke sa mutum ya yi ridda, da sharuɗan ridda, da abin wannan duk bayanai zai zo a kansu insha Allah ta'ala. Matsala ta gaba ko mukaddima ta gaba, dalilin zaɓar karatun wannan littafin a daidai irin wannan lokaci. Dalilan da suka sa za mu yi karatun wannan littafi a daidai wannan lokaci dalilai ne masu yawa, amma mafi mahimmanci daga cikinsu dalili ne guda biyar. Dalili na farko shine alhifazu ala tauhid, kiyaye tauhidin. Saboda mun ga kalmar shahada a matsayinmu na musulmai Ya kamata wannan kalmar shahada ɗin, bal wajibi ne wannan kalmar shahadar da muka faɗa ya zamanto muna kulawa da ita, muna kiyaye ta daga ababen da za su iya kawo mata gargada, ko da ko ba za su rusa ta ba. Sannan mu kiyaye ta daga ababen da in suka samu to za su rusa ta gaba ɗaya. Saboda kalmar shahada akwai ababen da suna kawo mata gargada ne, amma ba su rusa ta. Haka kuma akwai ababen da za su iya rusa kalmar shahadarka, su rusa musuluncinka gaba ɗaya. To wannan musuluncin naka, wannan kalmar shahadar wadda ita ce tauhidi, saboda ba da kariya ga tauhidi ɗinmu, wannan shine dalili na farko da zai sa mu karanci wannan, saboda kada ya zamanto an samu matsala. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ku ga duk wanda yake karanta sunnar shi, za ga cewa Annabi yana ba da kariya ga tauhidi sosai, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wani aiki wanda zai iya lalata tauhidinka ko ya kawo gargada a ciki, sai ga Annabi yana tsoratar da mutane daga gare shi. Duk wani aikin da zai iya rosa kalmar shahadarka, za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsoratarwa daga gare ta. Wannan aiki din ko ya zamanto aiki ne da mutum yake aikata a aikace, ko hatta lafuzza, za ku ji hatta kalmomi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaɓar muna kalmomi, yana tace muna kalmomi. Duk wata kalmar da za ta iya kawo matsala ga tauhidi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a daina faɗar ta. Shi yasa ya hana mutum ya ce in Allah ya ga dama ka ga dama, in Allah ya ga dama wane ya ga dama. Kaga wannan kalma ce, amma saboda tana kawo matsala a cikin tauhidi, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu dinga faɗar ta. Haka idan ka kalli Alkur'ani mai girma, irin kariyar da yake ba tauhidi, wannan ka ayoyi ne masu tarin yawa a cikin Alkur'ani. Kusan ma in ka ce gaba ɗayan Alkur'ani ya zo ne don kare tauhidi, ba kai kuskure ba, saboda Alkur'ani gaba ɗayan shi, ko a ƙarara ko a zahiri ko a fakaice, za ka samu kowace sura tana magana kan tauhidi. To haka idan ka kalli salaf, magabata da suka gabata, irin yadda suka kula da tauhidinsu suka kiyaye shi, to wannan duka yana daga cikin sabubban da zai samu ma mu karanta irin waɗannan littattafai don mu ba namu tauhidin kariya. Dalili na biyu wanda zai sa mu karanci wannan littafi, saboda mayar da martani ga waɗansu nau'i daga cikin 'yan bid'a. Waɗannan nau'in daga cikin 'yan bid'a suna da yawa. Daga ciki akwai 'yan ɗariƙun sufaye waɗanda makarantunsu masha bamban ne, amma kusan dukkansu suna ittifaƙi kan wannan fikira. Za ka ji idan aka zo ana bayani, ana cewa kaza shirka ne, kaza yana warware tauhidi, kaza yana ɓata musulunci, sai su ce ana kahirtar da musulmi. Ko kuma za ka samu su karan kansu a aikace suna aikata waɗansu ababen da matsayin shirka suke, masu iya hidda mutum daga musulunci. Amma idan aka yi magana sai su ce to ai su suna gayin kalmar shahada, tun da aka ce wannan aikin su kahirci ne, wanda ya yi shi kahiri ne, to an kahirtar da musulmi. Shi yasa za ka ga suna sujada ga kaburbura, suna ɗawafin kaburbura, suna roƙon shehunnai, suna yi ma kaburbura yanka, da sufaye da 'yan Shi'a. Wanda za ga su kuma, musamman idan kana kallon gidajen talabijin na 'yan Shi'a na ƙasashen waje, za ga irin yadda ake ɗawafin kaburburan shehunnai da waɗanda ake kiransu a'imma ko waɗansu daga cikinsu, da irin yadda suke yanke-yanke, ko mutum ya zo ya kwaɗi yana kuka, yana zubar da hawaye, yana turmusa muƙen shi gaban kabari, yana cewa yana neman a bashi arziki ko kuma yana neman lahiya sanadiyar cutar da take damuwar shi. To kullum za ka sai su ce ana kahirtar da musulmi. To sai ya zamanto ya dace mu karanta irin waɗannan littattafai wanda za su haskaka maka da haske na Ƙur'ani da sunna cewa mutum bayan ya zama musulmi yana iya yayi ridda, kuma ababen da ke sa yayi ridda ɗin ga Yana daga cikinsu kaza da kaza da kaza, don kasancewa waɗanda Ahlus Sunna ke bayyana cewa kahirrai ne, ba wai musulmai ba ne suke kahirtarwa. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ke sa za mu karanta wannan littafi ne. Dalili na uku shine ar-raddu ala ghulati takfir, mayar da martani da wayar da kan al'umma dangance da masu huce gona da iri a wajen kahirtar da mutane. Su waɗancan jama'a na farko, 'yan ɗariku da makamantansu, su ko kayi kahircin sai su ce kana nan, ba zai dame ka ba, ba zai cutar da kai ba. To kuma sai aka samu waɗansu su ma waɗanda su ne khawarij, su kuma suna huce gona da iri wajen kahirtar da mutane. Wanda bai cancanci ya zama kahiri ba, don wannan ka'ida ce ka riƙe ta tun yanzu, duk wanda ba Allah ne ce kahiri ba ne, ko annabi ya nassanta cewa kahiri ne, to ba a kiran shi kahiri a mahanga ta musulunci. Ma'ana ana kahirtar da wanda Allah ya kahirtar da shi ne ko manzon shi. To sai aka samu waɗansu mutane wanda su ne malamai suna kiransu da khawarij, suka zo suka bayyana cikin wannan al'umma, suna kahirtar da waɗanda musulmai ne, suna kahirtar da waɗanda ba su cancanci a kira su kahirai ba. Wanda su khawarij su ne mutanen da suka yi kowa shahara da wannan ɗabi'a ta kahirtar da wanda ba kahiri ba. Wanda khawarij ɗin nan su ma makarantunsu, ma'ana ƙungiyoyinsu, ƙungiyoyi ne masu yawa, kuma kowane zamani suna da irin salonsu, kuma kowane zamani za ga suna da sunayen da suke kiran kansu da su. A wannan zamani namu, malamai sun tabbatar da ƙungiyoyin khawarij su ne kamar haka. Ala ra'sihim, wadda ta kowa shahara, wadda ta ce ra'sul amri, yana daga cikinsu Jama'atu Ikhwanul Muslimin, wanda duk waɗannan ƙungiyoyi na khawarij da kake ji a yau, Alƙa'ida, Boko Haram, abin da ya shahi 'yan MUJAO, abin da ya shahi Da'ish, abin da ya shahi Jabhatun Nasra ko Jabhatun Nusra, duk waɗannan Jama'atu Ikhwanul Muslimun su ne suka ƙyanƙyasa su ƙarƙashin karantarwa ta Alhassanul Banna, wanda shine asalin mu'assisi na tahiyar 'yan Ikhwanul Muslimun, wanda kuma daga baya su Sayyid Qutb suka zo suka rayar da manhajin khawarij na kahirtar da mutane a cikin rubuce-rubucen shi, kamar irin su tafsirin shi Fi Zilalil Qur'an, da irin su Ma'alim fi Tariq, da abin da ya kama da wannan, wanda waɗannan littafan suna cike da guba ta takfiri da khawarijanci. Kaji an kahirtar da dukkan al'umma gaba ɗaya, har ladani mai kiran sallah a masallaci kaji an ce bai yi ta daga cikin kahirrai ba. Duk wanda ya rage, tun daga gwamnati, tun shugaban ƙasa har ladani na unguwarku, ba wanda ya ta gaba ɗayansu kahirrai ne. To Jama'atu Ikhwanul Muslimun, firaq ɗinsu ko kuma ƙungiyoyinsu da suka yawaita, daga cikinsu akwai Sururiyya, akwai Banna'iyya, akwai Qutbiyya, akwai wanda suka ɓalle suka yi makansu sunan kansu, wanda su ne irin waɗannan za ka ji 'yan Jabhatun Nasra, 'yan Jabhatun Nusra, su 'yan Da'ish da makamantansu. To saboda al'ummar musulmai su fahimci cewa mu Ahlus Sunna manhajinmu daban yake da manhajin waɗannan, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muke karatun yin waɗannan littafai. Saboda babban matsalar ita ce, kullum makiya daga cikin mutanen da muke rayuwa da su, sawa'un ko dai makiya na cikin gida, ma'ana ƙungiyoyin da suke jingina kan zuwa ga musulunci, ko kuma makiya na waje kamar Yahudawa, kamar Nasara da makamantansu, za ka yi suna ƙoƙarin alaƙantar da Ahlus Sunna da khawarij. Wannan abu ne wanda yake shahararre, mun samu bayani akan irin waɗannan matsaloli. Sannan yana daga cikin ababen da suke ƙara ruɗar da waɗansu shine su waɗannan khawarij ɗin da waɗanda suka tasirantu da su, ko yadda suke da irin ra'ayinsu ko masu goyon bayansu, sai ka ji wani lokaci Suna jingina kansu zuwa ga sunan Ahlus Sunna wal Jama'a. Kaji an ce Jama'atu Ahlus Sunna Lidda'wati wal Jihad, ko kaji an ce As-Salafiyyatul Jihadiyya, ko kaji an ce Ahlus Sunna wal Jama'a, ko abin da ya kama da wannan. Ko kuma kaji suna kiran malaman sunna shahararru, suna cewa waɗannan su ne malamansu, kamar irin suwa? Kamar irin su al-Imam Ibn Taymiyyah, kamar irin su Muhammad ibn Abdul Wahhab, kamar irin su Ibn al-Qayyim da makamantansu. Kuma sai kaga sun ɗauko waɗansu daga cikin littattafansu, suna cewa ga littattafan da suke karatu, sai kai suna karatun Kitabut Tauhid. Yanzu wannan littafin da za mu karanta, za ku ji idan muka zo za mu yi bayanin littattafan da malamai suka rubuta kan sharhin shi, za mu zano muku waɗansu daga cikin Khawarijawa wanda suka zauna suka yi sharhin wannan littafi. A fahimtarsu Muhammad ibn Abdul Wahhab da shi da su manhajinsu ɗaya ne. To gidan kaga ashe dole a zauna a yi ma al'umma bayani don a tantance tsakkuwa daga aya. Jama'a su san wannan ita ce tsakkuwa, wannan ita ce aya. Sanadiyar irin wannan aiki da Khawarij suke yi na jingina kansu zuwa ga Ahlus Sunna da ta'amuli da waɗansu daga cikin littafan Ahlus Sunna, ko kuma jingina kansu zuwa ga sunayen Ahlus Sunna ko malaman sunna, shi ya kai inda ƙasashen da ba su fahimci haƙiƙanin manhajin as-salafiyyin da kuma manhaji na Ahlus Sunna, sai a samu suna tsananta ma Ahlus Sunna. Sai a samu waɗansu ƙasashen ma har aka samu aka zana waɗansu malamai, aka ce dawani dawani, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Muhammad ibn Abdul Wahhab, Nasiruddin Albani, al-Imam al-Fawzan, al-Imam Ibn Baz, sai a ce da waɗannan malaman duk an haramta sai da littafansu a ƙasar, kuma an haramta shigo da kasusuwansu, an haramta ka jingina kanka zuwa gare su. Saboda me? Su waɗannan ƙasashen ba su tsaya suka yi karatun tana su ba, suka iya tantance waɗannan malaman menene haƙiƙanin manhajinsu da da'awarsu. Saboda me? A wannan zamani waɗannan malaman Ibn Baz, Al-Usaimi da Al-Albani da Al-Fawzan da makamantansu daga cikin malamai, ba wanda ya yi yaƙi da Khawarij, ya tsoratar da mutane daga Khawarij da sunayensu da littafansu da makarantunsu da manhajinsu kamar waɗannan malaman. Amma saboda rashin saninsu sai kai da waɗansu suna ɗaukar waɗannan malaman suna cewa su ne suka ƙyanƙyasar da Khawarij. Kamar yadda a nan Afirka ta Yamma wani zai kalli Ahlus Sunna ko wanda sunayen da ake muna ce 'yan Izala ko abin da ya kama da wannan, a ce su ne 'yan Boko Haram. Alhali Boko Haram ɗin nan, malaman da suka yi rubuce-rubuce a kanta, sawa'un da Hausa ko da Ingilishi ko kuma da Larabci, su ne malaman sunna ta jihar, ma'ana malaman sunna na Afirka ta Yamma ne. Lokacin da fitinar ta bayyana, tun tana ƴar ƙaramarta, wanda suka yi yunƙurin murƙushe ta, ta tsaya daga gidan da ta taso, su ne malaman sunna, su Malam Ja'far, su Imam Ahli Sunna Malam Abdulwahab, rahimallahu Sheikh Ja'far wa hafizallahu al-ahya'a minhu, da irin su Muhammad Awwal Albani da makamantansu. Waɗannan su ne suka zauna suka yi bayyana ma al'umma wannan ƙungiyar mice ce. Idan ba dan da Allah ya ƙayyade muna waɗannan malaman suka yi wannan bayanin ba, da hatta waɗansu daga cikin Ahlus Sunna ba za su san hatsarin su wane ne Boko Haram ba. To amma kuma saboda tsabagen zalunci, sai wani ya kalle mu ya ce ai duk tahiyar guda ɗaya ce. Kuma su waɗannan Khawarijawan su ne ke bin malamai na Ahlus Sunna har gidajensu, har masallatayyansu, har makarantunsu, suna danne su, suna yanka su, suna kai musu hari, suna zubar da jininsu. Amma kuma duk da haka a ce tahiyar guda ɗaya ce. To kaga wannan yasa dole a zauna a yi bayani ga al'umma, a fahimci su waɗannan malaman na sunna su wane ne ta kwana. Ka tambaye kanka, Muhammad ibn Abdullah muka ce an aihe shi hijira tana da shekara 1115, ya zo ya rasu 1206. Tun daga wancan lokacin har zuwa karnin da 'yan Ikhwan suka bayyana, Ka taɓa jin wata ƙungiya wadda ake kira Khawarij mai jingina kan zuwa ga Muhammad ibn Abdul Wahhab? Ba san irhabi ba a lokacin shi, ta'addanci, terrorism, ba san shi ba. Shaykhul Islam rahimahullah har yayi rayuwar shi, har ya mutu, yayi rubutu har ya mutu, har Muhammad ibn Abdul Wahhab ya zo, ba san wani abu terrorism ba. Ashe waɗannan malaman ba su ba ne suka karantar da wannan, saboda inda su ne suka karantar da wannan tunanin, da ɗalibansu su za a samu sun yi wannan ta'addanci. To amma a hakikanin al'amari sai zama waɗannan malaman an zalunce su, ana juya maganganunsu ko kuma littafansu ko fatawoyinsu zuwa ga abin da ba shi ba ne manufarsu. Dalili na huɗu wanda yake sa za mu karanta wannan littafi shine min babu ma'arifati shar, saboda ka san sharri dan ka nisance shi. Saboda rashin sanin sharri na ɗaya daga cikin dalilan da ke sa ka afka. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Huzaifa ibn al-Yaman, kamar da Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito daga gare shi, yake cewa kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yas'alunahu 'anil khair. Sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna tambayar Annabi dangance da alkhairi. Wannan zai zo ya ce, "Ya Rasulullah, mi zan yi wanda zai bani aljanna?" Wannan ya zo ya ce, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gaya mini falalar kaza." Sai Annabi ya ta gaya musu. Amma Hudhaifa ya ce shi kullum in ya zo, to abin da yake ƙoƙarin ya yi tambaya a kai shine sharrin da zai bayyana nan gaba, ko kuma ababen da suke na sharri, su ne zai dinga tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba dan komai ba, makhafata an yudrikani, dan ina jin tsoron kar sharrin ya riske ni. Idan baka san shirka ba, baka san hatsarin shirka ba, baka san munin shirka ba, to ba mamaki in aka kira ka zuwa gare ta sai ka karɓa. Rishin sanin shirka da hatsarinta shi ke sa wani ya ji kana zuwa kana tada jijiyoyin wuya, an ci mutuncin musulunci ko an ci mutuncin shari'a ko kuma an tauye haƙƙin Allah ko an yi ma Allah bakar magana ta shirka. Sai wani ya ce, "To wancan shi ina ruwan shi, ni ya sha mai kai, ai lakum dinukum waliya din, kowa ya je addinin da ya ga dama." Kaga yanzu mi ke gadar da irin wannan? Shine rashin sanin shirka da hatsarinta. To da haka sai ya zamanto idan baka san sharri ba, idan baka san munin shi ba, shi ke sa wani lokaci za ka iya afka ma wannan sharri. Abu na biyar, wannan shine dalilin karatun wannan littafi, domin ci gaba da yaɗa da'awa da manhaji na Ahlus Sunna tatacce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sahabbai suka rayu a kai, tabi'ut tabi'ina da tabi'ai suka rayu a kai, da kuma malaman da suka biyo bayan su da kyautata. Saboda karatun irin wannan littattafan da bayanin su a bisa kan mahanga da haske na manhajin Ahlus Sunnati wal Jama'a shi ke sa mutane su fahimci menene haƙiƙanin da'awa da salaf da kuma Ahlus Sunnati wal Jama'a. Mukaddima ta gaba sai mu yi bayani yanzu, tunda littafin za a yi bayani ne kan ridda, ababen da suke sa musulmi ya yi ridda. Sai mu tattauna matsalar mecece ridda, sannan kuma shin ko Ƙur'ani ya tabbatar da cewa musulmi yana iya yin ridda? Shin ko a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai nasoshin da ke nuna ana iya yin ridda? Kuma fuqaha daga cikin malaman musulunci me suka yi bayani dangance da wannan matsala? Abinda ake kira ridda, saboda ƙara kafa hujja da ruhe bakin mai musu, za mu ɗauko maganar al'allama Diya'uddin Khalil ibn Ishaq ibn Musa rahimahullahu ta'ala. Malam Khalil mai littafin Mukhtasar wanda ake karantawa a zaure a babin fiqh, wanda ya rasu hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 776. Malam yana cewa a cikin littafin shi Mukhtasar, babun fi bayani haqiqatir riddati wa ahkamiha. Malam ya ce ga matashiya, ga babi wanda zai yi bayani kan mi ake nuhi da haƙiƙanin ridda Wa ahkamiha, da kuma hukunce-hukuncen ridda. Ashe kaga sufaye da sauran 'yan bid'a masu cewa musulmi baya ridda, ya kamata su tambayi kansu, shin karatun muktasar da ake yi cikin zaure ba su fahimce shi ba kenan? Ko kuwa waɗannan matsaloli ne wanda ana karanta su amma ba a fahimce su ba, ko kuma an fahimce su amma an ƙi a ɗabbaƙa su, a tabbatar da su ne saboda wata manufa ta musamman? Malam yake cewa arriddatu, idan aka ce ridda, shine kufrul muslimi, musulmi yayi kahirci. Kaga bai ce kufrul insani ba, a sai da ya gai karara kufrul muslimi, kahircin musulmi, bisarihin, wanda zai yi a karara, aikata wani aiki ko ya yi wata magana karara wadda wannan aiki ɗin kahirci ne, aw lafzin, ko kuma ya furta wata magana wadda ita wannan magana ɗin ta kahirci ce, yaqtadihi, wanda zai hukunta yayi kahirci, aw fi'lin yatadammanuhu, ko yayi wani aiki wanda wannan aikin ya ƙunshi ridda. Shiga ga wannan, malam ya tabbatar mana cewa abin da ake kira ridda shine wanda yake musulmi ya aikata kahirci, ko dai da lafazi ko da aiki ko abin da ya kama da wannan. Sai malam ya jero waɗansu misalai wanda a yanzu ba lokacin bayanin misallan ba ne. Amma idan muka kalli Alƙur'ani mai girma, akwai ayoyi masu yawa wanda za su tabbatar mana da cewa mutum yakan iya yi ridda bayan yana musulmi, bayan yana da imani. Na daga cikin ayoyin Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu. Kaga kira ne Allah yake yi a nan, ya ku waɗanda kuka yi imani. Bai ce ya ayyuhan nasu ba, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani. Sai ce man yartadda minkum an dinihi, cikin ku, ku masu imanin nan, duk wanda ya yi ridda ya bar addini ne, to ya san da cewa fasawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannu Allah zai zo da waɗansu mutane, zai canza ku da kuka yi ridda da waɗansu masu ainihin da waɗansu mutane, wanda waɗannan mutanen yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah yana son su, su ma suna son Allah. Azillatin alal mu'minin, masu tausayi ne, masu laushi ne akan masu imani. A'izzatin alal kafirin, masu tsanantawa ne akan kafirai. Yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi a cikin tafarkin Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba su jin tsoron zargin mai zargi. Allah ya ce zalika fadlullah, wannan kuma wata falala ce ta Allah, yutihi, Allah yana bayar da wannan falala din, man yasha, ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Allah ubangiji ne wanda yake mai ruwa kuma mai ilimi. To ga wannan aya ta tabbatar da cewa bayan kana da imani za ka iya aikata waɗansu ababe, ko ka furta waɗansu maganganu, ko ka samu kanka cikin wani hali sanadiyar ka aikata wani abu wanda zai sa mutum ya yi ridda ya bar addinin musulunci. Aya ta biyu, Allah ya ce wala yazaluna, ba za su gushe ba su kafirai, yuqatilunakum, suna yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, sai sun ga sun sa kun yi ridda, kun bar wannan addini naku. Matukar suka samu iko akan haka, to sai sun yi wannan. Ashe kaga nan Allah labari ne yake ba cewa Yahudawa, Nasara, mushrikai kullum suna yunkurin yin gwagwarmaya su ga yaya za su yi su sa musulmi ya yi ridda, ya zama kahiri kamar yadda suke kahirai. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun guraci ku zama kahirai, ku yi ridda kamar yadda su ma suke kahirai ne. Tashi kaga wannan duka ayoyi ne masu nuna cewa mutum yana iya yayi ridda bayan yana da imani ingantacce. Sai Allah ya ce wa man yartadid minkum, amma duk wanda ya yi ridda daga cikin ku, an dinihi, Ya yi watsi da addini ne, fayamut, sai ya mutu, wa huwa kafirun, yana bakin kahiri, fa ulaika ashabun nar, to waɗannan su ne ‘yan wuta, ‘yan wutan kuma hum fiha khaliduna, gangariyan ‘yan jahannama ne wanda in sun shiga ba za su yi ta ba. To shi kaga wannan yana nuna musulmi yana iya yayi ridda, kuma in ya mutu kan riddan, in ya shiga jahannama har abada ba zai yi tuba, saboda gaba ɗayan abin da ya aikata a lokacin da yake musulmi, riddar ta rosa shi gaba ɗaya. Wanda wannan yana daga cikin sharrin ridda, kamar yadda za mu zo mu yi bayani a gaba. Na daga cikin ayoyin da ke tabbatar da mutum yana iya yayi ridda, Allah ya ce: "Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh." A ranar kiyama, rana ce wadda waɗansu huskoki za su yi ƙyalli, su yi haske, su yi hori, wa taswaddu wujuh. Waɗansu huskokin kuma za ga sun yi baƙi, sun yi muni. Fa ammal ladhina suwaddat wujuhuhum, amma mutanen da huskokinsu suka yi baƙi, su kam za a ce musu: "Akafartum ba'da imanikum? Shin ku yanzu kun yi ridda, kun zama kafirai bayan can da kun yi imani? To fa zuqul azaba, ku ɗanɗana azabar Allah, bima kuntum takfurun, dan sanadiyar kahircin da kuka kasance kuna aikatawa bayan kun yi ridda, wanda a can da kuna da imani. To ayoyin suna da yawa, ko dai wanda nassi ne, ko wanda zahiri ne, ko abin da ya kama da yawa, ko abin da ya kama da wannan. Amma ina ganin waɗannan ayoyin sun isa su gamsar da kai cewa a Ƙur'ani ya tabbata cewa in mutum ya shiga musulunci, to ana iya waye gari ya aikata abin da zai hudda shi. Misali, kamar riga ce, idan ka sa ta, za ka iya ka cire ta. To haka musulunci yake. Riga ce wadda kana sanya ta da kalmar shahada, to kuma in ka rosa kalmar shahada, ka tsige rigar kenan. Amma dangance da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai masu tarin yawa wanda ke nuna mutum yana iya yin ridda. Sai dai za mu kawo hadisi guda tak daga cikin hadisan, ba don komai ba sai don sauran hadisan akwai gaɓoɓin da za mu zo, wanda cikin waɗannan gaɓoɓin za mu dinga kawo su hadisan, saboda sun yi dacewa mu kawo su a can sama da nan. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, wanda Imam Bukhari ya kafa babu yake cewa: "Babu man kariha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yulqa fin nari min al iman." Babin da yake tabbatar da cewa, babin da zai tattauna mutumin da yana kyamar ya koma cikin kahirci kamar yadda yana kyamar a jefa cikin jahannama. Al-Imam Bukhari ya koro hadisi din da isnadi ne har zuwa ga Anas ɗan Malik, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake sananne ne ga musulmai. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Thalathun man kunna fi", ababe guda uku, duk wanda ya samu kanshi a cikinsu, ka ji su a zuciyarka, to wajada halawatal iman, za ka samu ɗanɗanon imani a zuciyarka. Za ka ji imani, za ka ji ɗanɗanon shi a zuciyarka. In dai ka siffantu da waɗannan ababen guda uku, in ka ji zuciyarka ta samu waɗannan ababe guda uku, to za ka samu ɗanɗanon imani. Na farko, man kana Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu. Duk mutumin da ya hi ƙaunar Allah, ya hi son Allah maɗaukakin sarki da manzon shi sallallahu alaihi wasallama sama da dukkan wani da ba su ba, to ya samu ɗaya daga cikin ababen da ke sa a ji ɗanɗanon imani. Ma'ana, in ka ji imaninka ya kai matsayin da ka hi son Allah sama da kowa da komai, ka hi son Annabi sallallahu alaihi wasallama sama da kowa da komai, to yanzu kana da ɗaya daga cikin ababen da ke sa mutum ya ji ɗanɗanon imani a zuciyar shi. Wa man ahabba abdan, da kuma mutunan da ya ƙaunaci wani daga cikin bayin Allah, la yuhibbuhu illa lillah, ba dan komai yake son wannan mutunan ba sai dan Allah azza wa jal. Ka so mutum dan Allah, ba dan yana ɗan ƙungiyarka ba, ba dan yana ɗan jam'iyyarka ba, ba dan siyasar ku ɗaya ba, ba dan yana ɗan garinku ba, ko ɗan yankinku, ko ƙabilarka, ko launinka. A'a, dan Allah kawai kake son shi. Kai da kanka ya ka tambaye ka, wai me ga wani da ya birge ka? Ba ka da amsar da za ka iya bayarwa sama da alaƙa ta aƙida da addini. Saboda Allah kawai ka so shi. To wannan ita ce ɗabi'a ɗin ta biyu.
Haka annabi ya ce, waman yakrahu an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yulqa fin nar. Haka kuma mutunan da yake kyamar yayi ridda ya koma makahirci bayan Allah ya tsamo shi daga cikin kahirci, kamar yadda yake kyamar a jefa cikin jahannama. Ma'ana yana shi a zuciyar shi, yadda yake kyamar a jefa shi huta, haka yake kyamar ya aikata wani aikin da zai sa ya yi ridda. To ashe kaga wannan ya nuna ana iya a yi riddan. Shi yasa musulmi mai imani, mai wanda ya ji ɗanɗanon imani a zuciyar shi, zai ji yana kyamar ya yi ridda. Da za a ce ya yi ridda ko kuma ya dunkule duk abin da ya mallaka ya bayar, to zai gamsu ya dunkule duniya da abin da ke cikinta ya bayar da ita don ya tsira da imanin shi, saboda ya san munin ridda, yana kyamar ridda saboda kasancewar ta sharri ne. Shi yasa mai imani hatta a babin wasuwasi, idan shaidan yana mai wasuwasi na imani, zaka ji ya shiga cikin tashin hankali, saboda yana kyamar ridda, saboda ya ji ɗanɗanon imani a zuciyar shi. To amma dangance da maganganun malamai fuqaha ko kuma malaman musulunci wanda suke bayani kan cewa musulmi yana iya yi ridda, wannan kan babu wani mazhabi daga cikin mazahib na fiqhu, tun daga Hanafiya har Malikiya har Shafi'iyya har Hanabila, babu wani mazhabi daga cikin mazahib ɗin nan. In ka koma ma littafin fiqhu, sai ka samu malaman fiqhun wannan mazhabin za ka suna babi na ridda. A ciki za ka ji za su kawo ababen da su ce in mutum ya yi kaza ya yi ridda, in mutum ya yi kaza ya yi ridda. Dukkan mazahib suna da waɗannan babuka. A yanzu ai mun karanta babi na mai Mukhtasar Khalil. To ashe wannan, ashe babin ma a cikin babuka ma munasaba na kawo sai ga sun kawo matsalar ridda. Yanzu a babin, hatta a babin arwalla, sai kai sun ce yana daga cikin nawaqidul wudu, ababen da ke warware arwalla shine ar-ridda. Su ce in mutum yayi ridda bayan yayi arwalla sai yayi ridda, in ya dawo to wacce arwallar ta lalace. Za ka yi suna tattauna idan mutum yana da aure yayi ridda, yaya hukuncin auren shi yake? Wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wanda ya zagi Allah, ko wanda ya ci mutuncin Qur'ani, ko wanda ya jefa Qur'ani cikin najasa, za ka yi suna tattauna hukunce-hukunce irin waɗannan. To ashe malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ijma'i cewa mutum yana iya yayi ridda bayan a da can yana da ainihin imani. To in ko ya zamanto Qur'ani ya tabbatar da ana iya ayi ridda, hadisan Annabi sun tabbatar da ana iya ayi ridda, salaf sun gudana akan wannan, malaman musulunci sun tabbatar, ashe kaga wani ya zo ya dinga ce maka tun da ka ga kalmar shahada ka je kai duk abin da ka ga dama, ko kuma ko da ka yi shirka ya baka kariya ya ce kana nan musulmi, ko da sharuɗa sun cika na ridda, to yana nan cin amanar ka kenan. Yana nan cin amanar ka kenan. Saboda haka tun da ko ana iya ayi riddan nan, to ya kamata duk wani musulmi ya yi ƙoƙari ya san menene ababen da ke iya lalata mai musulunci. Wajibinka ne ka san wannan, saboda me? Kana zo ka rosa musuluncinka, kana zo ka ɓata addininka. Ya kamata ka dinga jin tsoron wannan, ka dinga neman ilimi, ba don komai sai don ka afka, kada ka afka ma, don kiyaye kanka daga afka ma wannan musiba ta ridda ɗin. Matsala ta gaba, malaman musulunci suna tattauna nau'ukan ridda. Waɗannan duka shinhiɗa ce wadda watakila za ta yi ɗau mana lokaci mai tsawo. Ba lalle ba ne mu ida yau ko gobe ko banda gobe ma. Saboda me? Matsaloli ne wanda ya kamata mu fahimce su da kyau. Saboda idan muka shiga littafin sai ka ji kamar ana kwarara ma ruwan sanyi ne kana sha. Kada ya zama to ana jan wani baki ana fassara a zuciyarka baka gamsu ba ko baka fahimta ba da kyau. Malamai suka ce nau'uka na ridda, waɗansu suna dunkule su su maida su cikin ababe guda uku, waɗansu kuma suna ƙara buɗe su sama da haka.
Abu na farko suka ce akwai ridda wadda ake yi ta i'tiqad. Wannan na farko ke, wanda riddan ta kasance ta faru ne sanadiyar wani abin da mutum ya ƙudurce a zuciyar shi. Misali, kamar mutum ya zamanto mai aƙida, ya ƙudurce ta a zuciyar shi, wani labari da Allah ya bayar sai ya ƙaryatar da shi a zuciyar shi, ya ce ko da Allah ya gai wannan magana, gaskiya ba haka ba ne. Ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata magana, mutum ya ƙaryatar da ita. Kaga wannan matsala ce ta ƙaryatarwa wadda tana samun tushe ne daga zuciya. Duk wanda kaje ya ce wane ƙarya kake da baki ne, to sai da ya fara ƙudurcewa a zuciyar cewa kai maƙaryaci ne. Muna fahimta? Da haka duk wanda ya ƙaryatar da Allah ko manzon shi a cikin wani labari daga cikin labaru, ko a cikin wata magana daga cikin maganganu, to wannan yana ɗaya daga cikin dalilai wanda ke sa a ce mutum ya yi ridda. Ko misali, Allah ya haramta wani abu, amma mutum ya ƙudurce a zuciyar shi cewa wannan abun ya halatta. Kamar misali, Allah ya haramta shan giya, to sai mutum ya ce shi a aƙidar shi shan giya ya halatta. Allah ya haramta zina, a aƙidar shi ya ce zina halacci. Allah ya haramta cin riba, ya ce me bambancin riba? Duka da riba da riba duk ɗaya ne, kawai duka aljihu ne ake cikawa. A aƙidar shi ya gamsu da cewa ya halatta mutum ya ci riba. To kaga wannan dukkan su ababe ne da ayyuka wanda ke sa mutum ya yi ridda. Kaga a nan yana da kyau mu fahimta da kyau, mutum ya ƙudurce a zuciyar shi cewa zina ta halatta, ko shan giya ya halatta, ko ƙarya ta halatta, ko cin haram ya halatta. Wannan matsala ce da ke sa ka yi ridda, amma ba ɗaya yake da mutumin da ya yarda shan giya haram ne amma ya sha. Shi wannan yau sai ka ce ya aikata kaba'ir. Ya yarda zina haram ce amma ya yi, wannan baya ridda, sai dai ya zamanto fasiki. Ya yarda cin riba haramun ne amma yana ci. In za ka tambaye shi, wane ka ci riba? Sai ce to wallahi ya muka ya kwaɗa mu da ku dinga samu da cikin addu'a, mu ma muna fatar mu tuba. Kaga yanzu wannan ya gamsu cewa haramun ne, sai dai yana aikata. To wannan baya ridda, sai dai zamanto fasiki. To ko kuma misali yana shiga cikin babin ridda ta aqida, mutum ya kyamaci Allah a zuciyar shi. Mutum a zuciyar shi aqida ce yana kyamar Allah, ko kuma yana kyamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a aqidarka, mu ba da misalan da muke rayuwa a yanzu, a aqidarka ka ji cewa akwai wanda yana da siffa irin siffa ta Allah, yadda Allah lam yalid wa lam yulad, shi ma shehinka lam yalid wa lam yulad. To a mizanin musulunci ƙara Fir'auna da kai. A mizanin musulunci ƙara Fir'auna da kai. Saboda me? Ƙa'ida ta asuli, musulmin da ya yi ridda ya yi sharri sama da kahiri na asuli. Muna fahimta? Wannan ƙa'ida ce wadda bayanin ta zai iya zuwa a gaba. Wanda ya yi ridda ya yi zamantowa sharri sama da wanda asali kahiri ne, shi bai ma musulunta balle ya ridda. Muna fahimta? To kaga in ka ɗauki wata siffa daga cikin siffofin Allah ka ƙudurce a zuciyarka cewa akwai wanda yake sabkar da ruwa wanda ba Allah ba. Kamar mutum yana gani aljannu in suka roƙe su, su aljannun za su sabkar da ruwa, ko tauraru na iya sabkar musu da ruwa, ko akwai mai ba da arziki, shehi in karama shi ta karama, in baka da lahiya sai ɗebe ma cutar ya baka lahiya. Aƙidarka ita ce wannan. Ko a aƙidarka akwai mai jujjuya duniya wanda ba Allah ba. To wannan dukkan su ababe ne da ke sa mutum ya yi ridda, nau'in ridda na al-i'tiqad, ridda ta ainihin wadda take ta aƙida. Wannan nau'i na farko kenan. Nau'i na biyu, ar-riddatu bil qawl, mutum ya yi ridda sanadiyar wata magana da ya furta.
Kamar misali, kamar mutum ya zagi Allah. Walillahi alhamdu wal minna, a nan ƙasashen wannan mugunyar aƙidar ba a santa ba, amma akwai waɗansu ƙasashe wanda wannan mugunyar aƙidar ta yawaita. In ka ɓata mutum da rai ma, in yana so ya nuna maka ya yi fushi, to Allah yake zagi, ko kuma ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma lokacin da ɗariƙu suka fara yin ƙamari sama da ƙamarinsu na da, suka koma masalaf ɗinsu can zindiƙan na asuli, aka dinga ɗauko aƙidunsu da ke rubuce ana tarjamawa a aikace, to sai aka fara shi da Hausa ana zagin Allah. Yanzu wannan da ya yi waƙar cewa afuwan afuwan, muƙaddimar shinhiɗar waƙa watakila ba za ka iya sauraron ta ba saboda muninta. Me yake cewa? Wai asalin duniyar ma mulkin Inyasu ce, shi ne ya ga dama ya bai wa Allah riko. To yanzu Allah ya kasa, da haka dan Allah ko kuma Inyasu ya zo ya karɓi abatai. To yanzu kaga a duniya in wannan bai zan ridda ba, me zai zama ridda? To kuma shi karan kanshi wannan wanda ya wannan waƙa da aka rutse shi, lokacin da aka cafko shi, ya ce wani malami ne ya ji yana nanata waɗannan maganganu a wajen maulidi, shi yasa shi kuma ga a to bari a ɗauko su ma a waƙe su. Al-Imam Ibn Qudama rahimahullah yana ce cikin Al-Mughni a mujalladi na 12, shahi na 298, ya ce wa man sabba Allah, duk wanda ya zagi Allah, kafara, ya zama bakin kahiri, sawa'un kana mazihan, cikin wasa ne ya zagi Allah, au jaddan, ko kuma da gaske yake. Haka ya zo a cikin Al-Mawsu'atul Fiqhiyya, suka ce ittafaqal fuqaha, dukkan malaman fiqhun musulunci sun yi ittifaqi ala anna man sabba Allah, cewa duk wanda ya zagi Allah ta'ala, kafara, ya zama kahiri, sawa'un kana mazihan aw jaddan aw mustahzi'an, da gangan yayi ko da wasa ko kuma yana izgili. To kaga yanzu zagin Allah ko gaya ma Allah bakar magana ridda ce ta magana. Shi yasa malamai suka ce wannan ya ɗaya daga cikin ababen da ake nau'i ne na ridda, a riddatu bil qawl. Ko kuma mutum ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya zagi Annabi, to ya yi ridda, ya huta musulunci, kuma jinin shi ya halatta. Ko ya tuba, in ya dawo ya ce ya tuba, sai mu ce Allah ya karɓi tubanka inda gaske kake, amma lahira sai ka leko ta, saboda najasa ce ba za ta yi a barta ba, dole sai an kawar da ita. Kamar yadda wanda ya zagi Allah dole shi ma sai an kawar da shi. Dan ridda din, kamar yadda za mu zo mu yi bayani a gaba, ridda din iri biyu ce. Cikin ridda din ma akwai al-mughallaza, wadda tana da muni sama da sauran nau'uka na ainihin ridda. Haka malamai suka ce nau'i na uku daga cikin nau'uka na ridda, an ta kuna bil fi'l, mutum ya yi aiki wanda wannan aikin ya sa ya yi ridda. Riddatu bil fi'l, ridda wadda ta aiki. Kamar me? Ka ihanatil mushaf, kamar mutum ya walaƙaitar da Ƙur'ani, ya ɗauki Ƙur'ani ya yi jiwa da shi, ko ya ɗauki Ƙur'ani ya jewa cikin shara, ko kuma irin yadda ake samun baƙaƙen mushrikai 'yan tsubba ke yi, mutum ya zo kan makewaya ya ɗora 30 nan, nan 30, ya hau sama ya dinga yin bayan gari. In ya ida, ya tsago wani shayi ya karce bayan garin. Kaga wannan ihanatul mushaf ne, tozartar da Alƙur'ani ne. Ko mutum ya duk abin da yake walaƙaitarwa ne ga Ƙur'ani, in mutum ya yi shi ya yi ridda. Ko mutum ya ɗauko misali, ya ɗauki alƙalami ya dinga sa jinin haila yana rubuta Alƙur'ani, wannan kaga ridda ce bil fi'l, ridda ce da ake wannan duk 'yan tsibba suna yin wannan. Ko kuma a rubuta Alƙur'ani a wanke shi da jinin biki ko jinin haila ko abin da ya kama da wannan.
Wannan duka yana daga cikin nau'uka na ridda na aiki. Kamar yadda yana shiga cikin babi na ridda, ridda a aikace, as-sujudu li ghairillah. Mutum ya yi wani sujada wanda ba Allah ba. Idan mutum ya yi ma wani sujada wanda ba Allah ba, shi wanda ya yi sujada ɗin ya yi ridda. Wanda aka yi wa sujada ɗin in ya yarda a yi mai, to shi sunan shi ɗagutu. Muna fahimta? Da haka yi ma wani sujada wanda ba Allah ba ridda ce mai hidda mutum musulunci. Sawa mutum kabari ne ma wannan sujada ɗin, ko kuma uwar ice ce ma sujada, ko gumki ya ma sujada, ko wani shehi ko wani wali, saboda sujada ibada ce ba a yi wa kowa ita sai Allah. Shi yasa Allah yake cewa la tasjudu lishamsi wala lilqamar, kada ku yi ma rana ko wata sujada. Sai ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku yi ma Allah da ya halicci waɗannan ababe sujada inda gaske kuke Allah kuke bauta. Haka yana shiga cikin babi na ridda na aiki, azzabhu li ghairillah. Mutum ya yanka dabba domin wani wanda ba Allah ba, kamar mutum ya yanka dabba saboda aljani, komi ƙarancin dabbar, ko da kuje ne mutum ya kashe saboda wani wanda ba Allah ba, to ya yi ridda saboda ya yi yanka saboda wani wanda ba Allah ba madaukakin sarki. To waɗannan nau'uka guda uku, waɗannan na farko muka ce ridda ta aƙida, na biyu da magana, na uku mutum ya aikata wani aiki. Sai suka ce ar-riddatu bi shakk. Kaga shakku asali ina ake samun shi? A zuciya. Shi yasa waɗansu malamai suna ɗaukar shakku sai su sa shi a babi na ridda ta ainihin itikadi. Kamar suka ce kamar mutum yayi shakku kan musulunci. Mutum ne kaddara yana sallah, yana hajji, yana zakka, yana komai, amma a zuciyar shi yana shakku, kai layi kar a zo kiristocin nan su ne da gaskiya, a zo kiyama kirista ya shiga aljanna kana tsaye. To da kai da kiristan ba ku da bambanci, saboda kana da mai, kana da shakku. Dan masu imani Allah ya ce waɗanda suka yi imani summa lam yartabu, sannan ba su da shakku. Yadda kake ganin rana in ta bullo kwara ce fes, baka da shakku kan cewa wannan rana ce, to haka bai kamata ko misƙala zarrati ka samu shakku kan musulunci a zuciyarka. Saboda Allah ya ga cewa inna dina inda Allah islam intaha al'amr. Allah ya ce addini na gaskiya wajen Allah shine musulunci, duk wanda ba shi ba ƙarya ne. To sai kai shakku, ko kuma mutum yana shakku kan annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi munin ababen da masu wasan kwaikwayo ke tarbiyyantar da al'ummar mu akai. A nan ƙasar nan aka samu wani yayi wani ɗan sketch, wani ɗan wasar wanda suke na irin na ban dariyan da na barkwanci da sauransu. Wai aka tambaye shi, ya ce shi tsawon sati tun daga ranar Juma'a har wace rana yana masallaci, amma Asabar da Lahadi ya ce yana coci. Aka ce saboda me? Ya ce wai saboda shi tsakiya yake, ya zo kiyama zai tsaya tsakiya, in Kiristoci adda gaskiya sai ya bi su, in kuma musulmi ne adda gaskiya sai ya bi su. Yanzu kaga wannan mummunar aƙida ce ake karantar da 'ya'yan musulmai. Ana so a saka maka shakku kan aƙidarka ta musulunci. To duk wanda ya shakku kan annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to babu ko shakku wannan mutumin ya zama kahiri. Sai wani nau'i na ridda wanda malamai suke ambatawa shine ar-riddatu bitark, ridda ta barin aiki. Misalin wannan, duk da yake misali ne wanda malamai ba su yi ijma'i akan shi ba, shine wanda ya bar sallah. Mutum ne baya sallah, amma a zuciyar shi ya yarda da sallah ne. Za a ka yarda da sallah? Ce eh wallahi ya yarda da ita. Wataƙila ma kai ma zai ce wallahi to ai tai muna addu'a dai, mu ma muna son mu yi sallar nan. To wannan malaman musulunci sun yi saɓani a kan shi. Amma wanda shi qat'an yayi musun sallah, ya ce ba gaskiya ba ne, shi bai yarda ba, wajiba ce, ƙarya ce, ba addini bace, shi wannan ittafaqu ala kufrihi, malamai sun yi ittifaqi kan cewa kafiri ne. Amma ya ce ya yarda amma bai, wadansu ma suka ce kafiri ne. Suka ce saboda, suka ce rishin yin din ya nuna bai yarda da ita ba, saboda Annabi ya ce bainar rajuli wal kufri wash shirk Abin da yake tsakanin mutum da shirka da kahirci shine as-salatu, sallah. Faman taraka faqad kafar. Duk wanda ya bar sallah ya zama kahiri. Tunda annabi ya ce ka zama kahiri, shikenan ka zama kahiri. Wanda ita ce magana. Saboda mai annabi ya ce tsakanin mutum da kahirci, kahircin shine sallah din ka barta. Mutum ya bar sallah ya zama kahiri. Wa shirk, da kuma shirka. Wanda zai ce to ai ga wanda ba su sallah na akwai wanda ba mu ganin suna shirka. Sai mu ce eh, gwamma da kace baka gani, amma haƙiƙanin al'amari suna shirka ne. Saboda me? Malamai suka ce suna shirka na bin son zuciyarsu, saboda son zuciyar nasu shine Allahnsu. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, ya ɗauki son zuciyar shi ya zama mai Allah, saboda haka din ne baya yin sallah. To wannan nau'i ne daga cikin nau'uka na ridda, ridda ta attarku. To in ka fahimci waɗannan ababen da muka ambata, dukkan ababen nan guda 10 wanda Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab zai zo ya gai cikin wannan littafi, ba za su hita da ƙarƙashin nau'ukan nan da muka ambata ba. Ba za su hita ba da ƙarƙashin nau'ukan nan da muka ambata. Insha Allah ta'ala a nan za mu kwana. A gobe sai mu tattauna waɗansu matsaloli wanda su ma masu mahimmanci ne, kamar abin da ya shahi sharuɗan da sai sun cika kafin a kahirtar da mutum, da kuma abin da ya kama da wannan daga cikin maganganun malamai, da kuma hukumomin da suke hawan mutum a lokacin da ya ridda. Waɗannan duk za mu tattauna su. Idan ba mu kammala su ba a gobe, a banda gobe sai mu ɗora insha Allah ta'ala. Sannan da darasin gobe ɗin da na banda gobe ɗin duka insha Allah ta'ala za mu yi su ne a nan. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.